Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Yana nan yana yawo a cikin birnin Kano. Wasu sun ce asali ba ɗan garin Kano ba ne ba, zuwa yayi. Wasu kuma sun ce a'a, gaskiya ɗan Kano ne. Tsoho ne ɗan misalin shekara 75 zuwa 80 haka. Asalin shekarunsa ma ba a tabbatar ba. Sunan shi Malam Suleiman Abdullahi. Akwai wata safiya ta wata rana da ya tashi ya nufi wurin mai sai da masa gero domin ya samu abin da zai karya. A lokacin da ya je wurin nan to babu layi kuma amma babu Masar, ana nan ana toyawa. Sai ɗan jira domin ta gama sannan sai a bashi ya tafiyarsa. To da yake tsoho ne sai ɗan samu wuri ya zauna a gefe. To da ya zauna a gefe sai mutane suka ɗan zo har suka ɗan sha gabansa haka, ma'ana aka ɗan ci mai layi haka. Ita kuma wannan mai Masar kwata-kwata ta manta da asalin wannan tsoho da yake an ɗan jima lokacin da tsohon ya mata magana. Sai ta ci gaba da sallama waɗanda suke wannan wuri, ma'ana wanda tsohon nan ya riga su. Tana sallama su, tana sallama su, kwata-kwata ta manta da wancan tsohon. Shi kuma tsohon a lokacin bai ma kula ba, bai kula da cewa ai tana sallama su ba, shi ya ɗauka kawai sun dai layi ne, amma ai ta san da shi za ta ba shi. Can da ya ankara ya ga cewa ba shi ake sallama ba, sai ya ce mata, "A'a, ya na riga su fa, duk na riga wannan wuri." Ta ce, "Ya haƙuri, za a baka." Sai wani fitsararren yaro daga cikin wannan layi ya ce, "Gaskiya a'a, mu ba mu gansa ba lokacin da muka taho nan wurin, ashe a can wurin yake zaune. Gaskiya tunda ba a kan layi yake ba, ba za mu yadda ba. Mu gaskiya mu za a sallama. Kawai haka ake ana ci mana layi kawai, sai a zo a ringa ci mana layi kawai don mutum ya ga shi tsoho ne sai ya zo ya ci mana layi." Matan nan ta ce, "Ku yi haƙuri, ya riga ku fa." Sai wannan yaro ya ce, "A to ai biki gaya mana ba, laifinki ne. Gaskiya tunda biki gaya mana ba mu ba mu yadda ba. Gaskiya ya kin sallame mu." Ita kuma matan na tsoron zuciyar kwastoma ɗinta, saboda haka sai ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, barin ba su, ban gaya musu cewa kai ne akan layi ba." Sai wannan tsoho ya tashi a hasale ya ce, "Ke wannan yarinya, haka zaki min? Yanzu abin da zaki min kenan? To shi kenan, babu matsala, ba dai waina bace, to ku ci gaba da toya, babu matsala. Kai kuma na ji kana wasu maganganu, kana min rashin kunya, abin da za ka yi min kenan? Babu matsala, ba dai waina bace za ka siya, to babu matsala, ka ci gaba da siya. Dukanku da sannu za ku gani." Sai ba wurin nan ya sha kwana. A daidai wannan lokaci wannan mata akwai wani almajirinta wanda yake zuwa gida ya ɗauko mata ƙullinta na gero wanda aka niƙo. Da yake tana ciniki da yawa, bokiti ɗaya baya isan wannan wuri, dole sai a ringa jido ƙulli ana kawowa sannan ta ci gaba da toya ana kuma jido wani har ta tashi daga wannan wuri. To wannan yaro ya ɗauko wannan ƙulli a kansa, ita kuma wannan mata gashi ta miƙa wa wannan fitsararren yaron nasa Masar. Saboda haka wannan yaro yana zuwa da ƙullin a kansa sai ya tuntuɓe. Da ya tuntuɓe sai ya zubar da ƙullin gaba ɗaya akan matar da wainar da aka toya da wadda ba a toya ba da wutar da komai gaba ɗaya ya zubar. Hasara sama hasara, duk gaba ɗaya ya rikita wannan wuri. Wannan mata tana ta ihu tana, "Kai, wannan garin yaya, garin yaya?" Shi kuma wannan fitsararren yaron ya ce, "Kai, Allah ya so sai da aka riga aka bani hakan ta faru. Kai, yau ya daidai ci ma sannan Allah ya so ni." Tsohon bai ma yi nisa ba fa yana kwana, shi kuma yana ƙoƙarin ya tare abin da zai hau domin ya tafi unguwar da zai je. Yana nan yana jin yunwarsa, bai karya ba. Ba a jima ba sai samu abin hawa, ya ce da mai wannan abin hawa yana so ya je kasuwa ta Sabon Gari. Suka daidaita, ya shige cikin abin hawansa ya tafi zuwa kasuwarsa. Shi kuma wannan yaro ya ɗauko wannan wainar ya taho gida da ita. Yana zuwa gida da ita ya shige ɗakinsa ya zauna, ya buɗe ledar wannan waina. To dama a gefensa akwai wani kunu da ya ajiye tun ɗazu domin ya je ya siyo waina sai ya haɗa da ita ya danna. To masa geron nan ne ta sha ƙuli-ƙuli, ya ringa dannawa yana korawa da kunu. Ya ɗura tumbinsa gero da kuma ruwan gero. Eh, ma'ana dai masa gero da kuma kunu na gero. Mutumin ka ya gyatsa ya miƙa ya fita ya ci gaba da sha'anin gabansa. Ba jima ba sai amai hu iya ta amayar da wannan abincin gaba ɗaya wanda ya ci. Jikinsa yana karkarwa, zufa yana keto masa, zazzaɓi zazzaɓi yana mamaye sassan jikinsa. A nan ya kwanta yana ta rashin lafiya. A daidai lokacin da wannan tsoho ya fito daga gidansa yake tafiya zuwa kasuwar Sabon Gari, akwai wata budurwa mai suna Nafisa, ita kuma ta fito daga gida ita ma da niyyar za ta je wannan kasuwa. Daga gidan su wannan budurwa wato Nafisa zuwa asalin kasuwan nan akwai ɗan nisa. Shi yasa ta ce bari ta fita da safe saboda kafin ta isa kasuwa lokaci yayi daidai kenan, sai ta siya abin da za ta siya ta koma. Domin ana wani biki ne na yayanta a yau ɗin nan. Saboda haka tana so ta je ta siya wani abu na kayan ado wanda za ta yi amfani da shi anjima.
Nafisa ta hau abin hawa zuwa wannan kasuwa. A daidai wannan lokacin da ta sauka zuwa wannan kasuwa, shi ma wannan tsoho ya sauka daga nasa abin hawan. Sai wannan tsoho ya yi sauri ya je ya sayi biredi da kunu ya ci saboda bai karya ba, yana ta jin yunwa. Bayan ya zauna ya cinye kunu da biredinsa tsaf, sai ya tashi ya shiga cikin kasuwa yana abubuwansa, ya siye wannan, ya zauna a nan, ya yi abubuwansa dai da sauransu. Domin ya san mutane da yawa a wannan kasuwa, hasali ma yana zuwa ne ya gaggaisa da wasu su ɗan hira haka, ya ɗan je nan haka haka, yana ta kewaya a cikin wannan kasuwa. A daidai wannan lokaci kuma Nafisa, wanda aka fi sani da Queen Nafisa, ta gama siyayyarta, sai ta doso inda wannan mutum yake. Shi ma wannan mutumi ya doso inda take, ma'ana za su wuce kenan. To ya ɗan yi siyayya a hannunsa, saboda haka sai wannan abin da ya siya ya ɗan zube a ƙasa. Shikenan sai gangaro kusa da Nafisa. "A'a baba, kayanka ya zube." Sai ta durƙusa tana taimaka masa suna kwashewa tare. To a garin haka sai kuma ita wayarta ya faɗi ya fashe. Yana faɗuwa ya fashe, ta dubi wayan nan ta ce kai. Ta ji haushi sosai, wayarta ya fashe, kuma gashi nan yau tana so ta yi hotuna da shi, kuma gashi nan wayan ya fashe, wataƙila ma gaba ɗaya baya aiki yanzu. Tana ta dudduba wayan nan, kuma shi wannan tsoho ya ji daɗi sosai da abin da ta yi. Sai ce, "Kai yarinya, kar ki damu, in Allah ya yarda yau sai kin riƙe babban waya. Na gode sosai jikanyata." Nafisa rabi kirki rabi tunanin wayarta ta ce, "Babu komai baba, ba matsala." Sai ta tashi ta shige kasuwanta, shi kuma wannan mutumin shi ma ya tashi ya tafiyarsa. Mutumin nan ya fito daga cikin kasuwan nan bacin ya gama duk abin da zai yi, sai ya je ya hau abin hawansa ya nufi wani unguwa daban. Yana nan yana tafiya a cikin keke napep ɗinsa wanda aka fi sani da adaidaita sahu a cikin garin Kano. Sai wani mai mota ya zo ya kara musu, saura kaɗan ma su faɗi. "Kai da Allah can malam, baka gani ne?" In ji mai adaidaita sahun nan ya ce wa mai motan nan. Mai motan nan ya fito ya sami mai adaidaita sahun nan ya kwaɗa masa mari, wuri ya rikice, mutane suka taho. Tsohon nan ya ji haushi sosai saboda mai motan shine ba shi da gaskiya, kuma shi ya zo ya kara musu amma ba zai zo ya ba su haƙuri ba, shine zai fito ya ringa marin direba ɗin nan. "Ba dai wulaƙanci kake yi ba, za ka gani, ba dai wulaƙanci kake yi ba, shikenan shige mota ka tafi." In ji wannan tsohon. Ana ta kuyi haƙuri baba, kuyi haƙuri. Mutane suka wawwatse, shi kuma wannan mai mota yana kaɗa kai ya shige cikin motarsa, wai shi wai irin babba ɗin nan, ya shige ya buɗe motan kawai ya shiga ya ci gaba da tafiyansa. A daidai wannan lokaci azahar ya kusa, domin 12 saura minti 10. Mai motar nan ya tuƙa motarsa har zuwa bakin wani shago da ke wurin wata plaza, sai ya faka motarsa ya shige cikin wannan shago. Nafisa a lokacin ta gama gaba ɗaya siyayyanta, sai ta zo ta shige ita ma a daidaita sahu domin ta je gida. Tana isa gida lokacin an gama azahar, ta yi azahar, ta yi duka abubuwan da za ta yi, suna ta shirye-shiryensu na bukukuwansu. Domin a wannan dare za a yi kamu na asalin matar yayanta wanda za a yi shi anjima kaɗan da daddare. To kun ga dai tana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a gani a gaba-gaba. Saboda haka tana ta jin daɗi, suna ta abubuwansu na mata, suna ta ƙoƙarin kwalliya da sauransu, mai ƙunshi ga su nan dai da sauran abubuwan da suka saba yi. La kin karɓo ɗinkin ki kaza kaza, irin ɗinkin ki yayi kyau ɗin nan. Mai mota ya fito ya gama sayayyan da zai a cikin wannan shago tsaf. Yana fitowa bai ga mota ba ya ce, "Ah, ina mota ta? Ko dai ba nan na yi fakin ba ne? Barin je, barin je, barin duba in gani." Ya dudduba baya, ya duba ko ina, ya tabbatar da anan ne fakin, anan ne fakin, nan wurin na zo ne fakin. Yana ta duba, yana tambayan mutane, "Da Allah ba ku ga wani mota ba? Ba ka ga wata mota ba a nan wurin?" Ba a jima ba mutane suka zazzo wurin. Can sai wani ya ce ai ya ga lokacin da wani saurayi ya shiga cikin motan ya tuƙa ta ya tafi. Sai suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sace min mota, ya sace min mota, an sace min ita. Mota ta." Lokacin da tsohon nan ya kai wata unguwa da ake kira Shagari Kwatas a nan cikin garin Kano, la'asar ta yi. Dama ya kawo ziyara ne wurin wani abokinsa wanda ya ɗan jima bai gansa ba. Da isassa abokinsa ya zaunar da shi, ya yi masa maraba, ya kawo musu abinci suka ci, suka yi sallah da sauransu. Suka ci gaba da hiransu har misalin ƙarfe 5 na yamma. "To Aminu, zan zo in tafi fa, ka san unguwarmu da nisa." Sai ce, "Ah, Malam Suleiman, za ka tafi kenan?" "Eh, zan tafi, sai Allah ya sake sada mu." "To mu je in raka ka." Sai ya raka wannan tsoho har zuwa bakin titi inda ya hau abin hawansa, sai ya ci gaba da tafiya zuwa gida. Da lokacin magariba ta yi, yana so ya je gida ne ya huta.
Ba su jima suna tafiya ba sai wata mata wanda take da wani yaro wanda bai fi shekara 4 ba, ita ma ta tare wannan abin hawa wanda baba shi ma yake ciki yanzu. Tana tarewa suka daidaita da mai abin hawa, shi ma nan yayi inda baba zai yi. Saboda haka sai ta shigo da wannan yaro. Yaro ne kyakkyawa fari, an sa masa kaya mai kyau, yana ta sheƙi. To suna ciki sai wannan yaro ya juyo yana ta kallon wannan tsoho. Sai tsoho ya kalli yaro ya ce, "A kyakkyawan jika na, masha Allah, barakallah," in ji uwar. Yaron shi ma ya ce, "Barakallah, masha Allah." Sai uwar ta ce, "Yauwa, haka nake so." To dama ta saba koya wa wannan yaro. Sai tsoho ya yi dariya ya ce, "Hehehe, barakallah, masha Allah." Sai wannan tsoho ya tuna da wannan kalma sosai na cewa in dai ka ce barakallah, masha Allah, to tabbas tasiri na bakinka ko kuma idonka ba zai yiwu ba akan mutumin da kaiwa. A wannan magariba na wannan dare, bayan Nafisa ta shirya ta je wannan biki na kamo wanda ake yi a cikin wannan rana, to a daidai wannan lokaci bacin suna ta shagalin bikinsu sai aka zo ɗaukan hotuna. To za ta ɗauko wayarta ta ɗauka, sai ta gano cewa kai, wayarta ashe ta fashe ma. Gaba ɗaya wurin kyamara ɗin ma ya lalace. Kawai sai ta fasa ɗauko wayarta, sai kawai ana ɗauka da na ƙawayenta da sauransu. To ashe a cikin wannan biki akwai abokin wannata yana son ta ashe. A ranar ya ganta sosai ya ce, "Kai, ina son yarinyar nan." To ya ga lokacin da za ta ɗauka sai ta dubi kyamara ɗinta ta ga ya fashe, sai ta fasa. A daidai wannan lokaci sai ya gano cewa maybe wayarta yana da matsala. To shi kuma attajiri ne, yana da kuɗi sosai. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai ya je miƙa mata wayarsa, iPhone ne. Latest iPhone ne na wannan lokaci. Sai miƙa mata wayan ya ce, "Gashi nan 'yan mata, ki hotunan mana da shi." To dama ta san shi abokin wanta ne, kawai dai ba sa soyayya, kawai dai ta ɗauke shi a matsayin kawai wanta ne haka, ba sa soyayya kwata-kwata, ba ta ma san yana son ta ba. Sai ta ce, "To ba matsala, na gode sosai." Sai da ta gama hotunan sai ta bashi wayar ta, ya tura mata wannan hotuna, ta dawo mai da wayarsa kuma shi ma. In taƙaice muku labari, a daidai wannan rana lokacin da ya kai su gida, ma'ana da motarsa aka kai su gida, sai da ya ɗauki sabuwar iPhone a kwalinta ya bata. Domin dama ya so gwaggwansa asalin iPhone ɗin ne, ya ajiye ta a cikin mota da niyyar ya kai mata washe gari, shine ya ɗauka ya ba wannan yarinya Nafisa. Saboda haka ƙarshe sai da ya je ya koma so gwaggwansa wata iPhone ɗin. Sannan a ranar kuma ya karɓi lambar wannan yarinya, a ranar suka fara soyayya da wannan yarinya, kuma ƙarshe ma shi ya zo ya aure ta. Masu sauraro da kallon mu, kambun baka gaskiya ne, kuma ido gaskiya ne. Saboda haka wani lokaci ba lalle sai mai kambun bakan mugu ba ne. Wani lokaci zai ga abu ne yana so, wani lokaci kawai in ya ga abu yana so ma zai iya cewa, "Kai, ji abin nan," sai kuma mutum ko kuma abin ya samu matsala. Allah ya yi wa mutane baiwa kala-kala, wani bai ma san bakinsa ba shi da kyau ba. Saboda haka in dai ka ga abu ko kuma za ka ce abu, kawai ka ce barakallah, masha Allah. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, kada ya manta da Allah a danna mana like kuma ya mana subscribing. Kuma a ringa barin comment saboda kun ga don ku muka yi wannan labari. Sannan kuma a kaɗa ƙararrawa, ka a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan an sake yin wani labari. Na gode, fatan alheri, sai anjima.